Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na 6. Amsa nawa kike so na baki ne? Umma ta faɗa a cikin matsewa da gajiyar tambayar Nimra. Amma Umma, yanzu har ko Nimra, ba mu yi haka da ke ba. Aziza ta faɗa tana dafa kafaɗarta, hakan ya sa ta shiru tana juyawa da zumar komawa ɗakin Aziza. Tare muke da mutumin da kika aiko ya kai mu asibiti, shi ya kawo mu. Cak ta tsaya daga tafiyar da take tana juyawa tana kallon fuskar Umma da ke ɗauke da murmushi, wanda kana ganin sa ka san murmushin jin daɗi ne. Daga haka ta mayar da kallonta ga mama da suka fara gaisawa da Umma. Mu ai hankalinmu ne ya tashi. Muka shiga neman ku asibiti asibiti ko Allah zai samu ganku. Murmushi Umma tai. Allah sarki, ai ba asibitin garin nan ya tsaya da mu ba, can Katsina ya kai mu wata babbar asibiti. Ban taɓa tsammanin har yanzu akwai yaran masu kuɗi masu kirki irin wannan mutumin ba. Maman Aziza. Daga nan ta ba su labarin abin da ya faru da su har zuwa yanzu da suka dawo gida. Sanin cewa Nimra na tare da ku shi yasa hankalinmu ya kwanta. Muka zauna har tsawon kwana 2 a can. Alhamdulillah, an yi wa abbansa aiki don har yana farkawa da kuma cin abinci yanzu. Masha Allah, Allah mun gode maka. Allah ya ƙara masa lafiya, shi kuma wannan bawan Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Ab, Nimra, baki tafi wajensa ba dama? Mun bar mutum a tsaye tun ɗazu, shi ɗaya. Umma ta faɗa da mamaki tana ganin Nimra ta kafe su da idanu kamar tana kallon majigi. Riƙo hannun Aziza ta suka fara fita waje ba tare da yi ma Umma magana ba. A ƙofar gida suka same shi da waya kare a kunnensa da alamun waya yake. Sai dai yanda yake maganar kamar ransa baya so, yasa ba su ji me yake faɗa ba. Yana sanye da shaddar gizna mai kalar ruwan zuma. Kansa sanye da hular zanna wadda take ɗauke da kalar shaddar. Sai takalminsa shi ma kalar ruwan zuma ne. Har ya gama wayar suna tsaye, jin alamun mutane a bayansa ya sa shi juyowa, idanunsa ya sauka akan Nimra da ita ma take kallonsa. Sai dai kallon da bai san na meye ba. Bakinsa ya taɓe sannan ya maida kallonsa ga Aziza da ya ɗan saki fuskarsa kaɗan. Ku ba ku iya sallama ba ne? Ya faɗa yana ɗage musu gida ɗaya. Ya haƙuri, mun tarar ka kana waya ne, shi yasa ba mu samu mun yi maka sallama ba, don kada mu katsar maka da magana. Bakinsa ya sake taɓewa da alamun ɗabi'arsa ce idan har abu bai gamshe shi ba. Anya ku wannan uzurin ya ci a ƙi yin sallama? Bayan kuwa ita ce abin da ke amintar da mutum da alaƙanta shi da siffar addininsa. Afwan, assalamu alaikum. Aziza ta faɗa tana haɗe hannayenta biyu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya faɗa yana murmushi. Sabon salo, Nimra ta faɗa tana taɓe nata bakin. Sannan ta kalli Aziza. Sannan ta kalli Aziza da ita take ta kallo. Kamar ba yau ne haɗuwar mu da shi ba ta farko ba Azizati. Sauran ranakun da suka wuce zai iya dawo da su ne sai mu yi masa sallama. Nimra. Aziza ta faɗa a cikin ƙoƙarin dakatar da ita akan abin da take shirin yi masa. Shikenan Aziza, ban ce komai ba ai, kawai dai abin ne na kalle shi a wata fuska daban. Ni har yanzu ma ban yarda wannan fuskar tasa cike take da amincin da ke yake faɗa ba. Ki buɗe idonki da kyau ki kalle shi Aziza. Ba ya zo don ya taimaka ba ne, ya zo ne don ya ɗauki wani abin daban, abin da bamu da masaniya akan ko meye shi. Ta ƙarasa magana tana kallon fuskarsa da har lokacin murmushi bai ɓace masa ba. Asali ma sai ka ɗauka kamar ba da shi take magana ba. Ya kamata ki yi abin da ya kawo ki, ‘yan mata. Ya faɗa yana kallon agogon da ke hannunsa. Tunaninka wani abin ne daban ya kawo ni wajenka? Kai ya gyaɗa yana murmushi. Eh mana, kin zo ki ga kyakkyawar fuskar saurayin da kika kasa mantawa da shi, sannan kuma ki haɗe hannayenki ki ce na gode maka Yarima bisa taimakona da kai ka dawo min da iyayena. Ina fatan kada ka cuci abbana. Wannan abin ne ya kawo ki wajena. Ya faɗa yana kannin idonsa. Ido ta fiddo waje yayin da Aziza ta rufe bakinta da hannunta tana dariya. Anya duniya za a samu mutum mai guma wa Nimra takaici ko kamar wannan mutumin? Aziza ta faɗa a ƙasan zuciyarta. Ni har yanzu ban ga wani kyau a tare da wannan fuskar taka ba. Dan Allah ka daina yaudarar kanka kana kiran kanka kyakkyawa a gaban mutane, dan za su maka dariya. Matsowa ya kusa da ita ya ɗaga wayansa kamar zai yi wani abu. Kawai sai ya masa selfie. Ya matse fuskar sa ya fara ƙoƙarin dafe bakinsa kamar wanda zai yi amai. Can kuma ya lumshe idanuwansa ya ɗaga kansa sama yana jan numfashi yana fuskarwa. Can bayan lokaci kuma ya ɗago da kansa ya sake kallon wayan, sannan ya kalli Nimra yana sake yamutsa fuskarsa. Kallon hotonki a kusa da ni ya kusan haddasa min amayar da 'yan hanjina. Ba dan Allah ya sa ina da abokin likita da yake sanar da ni dabarun kare kai da tuni babu labari na. Ya sake faɗa yana ɗaga kansa sama yana girgiza kansa da jan numfashinsa. Dariya ce ta kama Aziza sosai tana kallon yadda Aryan Sultan ke ƙara kular da Nimra. Sai dai tausayin Tausayin ƙawar tata ya kama ta ganin yadda take bin sa da kallo baki a buɗe ba tare da ta iya masa magana ba. Murmushi ta a hankali ta ja numfashi ta fuskar da iska akan bakinta. So take ta faɗa masa wata baƙar maganar da ba zai taɓa mantawa da ita ba har abada. Amma kuma idan har ta faɗa masa ya makomar ahal alƙawarin da ta ɗaukar wa Aziza yake, za ta iya sauke komai da ke kanta ta haƙura da shi, amma ba za ta iya karya alƙawarin ma wanda ta ɗaukar wa Aziza ɗinta. Na gode da taimakon iyayena da kai, Allah ya saka maka da alkhairinsa. Sai dai ka sa a ranka ban aiko maka goron gayyata don ka taimake mu ba, domin kada ka ji a ranka cewa ka samar da wani kyakkyawan gobe ga rayuwata. Ko da a ce da fansa ka zo gare ni, Allah ya fitar da rabonmu a cikinka. Kai da kanka ba za ka taɓa tsammanin hakan ba, amma idan ka zauna ka natsu, za ka fahimci har yanzu ni ke bisa kanka. Har yanzu ƙafafuwana a tsaye suke, ba su kai ƙasanka ba. Ni ban yarda akwai wata kalmar kyau a duniya ba bayan kyan hali. Shi yasa ban taɓa tsayawa a gaban madubi na kalli fuskata ba. Ban taɓa tsayawa na tambayi wani cewar ni mai kyau ba ce, domin bana so ma na jefa kaina ga halaka. Lallai akwai buƙatar ko ka je kai ma ka sake kallon madubi, ka kalle shi aƙalla ko da na awa guda ne. A nan za ka fahimci wani kalar kyau gare ka. Kada ka tambayi kowa har sai ka ji a ranka kai ɗin kyakkyawa ne kamar yadda kake faɗa kullum. Tana gama faɗar hakan ta kama hannun Aziza suka shige gida. Da kallo yake binta yana jin wani abu na fuskarsa a zuciyarsa. Da ɗaiɗai maganar take kawo masa kamar a lokacin take faɗa masa. Duk da a hankali take magana cikin sanyin murya, amma hakan bai hana jin kamar wuƙa take watsa masa ba. Daidai lokacin da yake ƙoƙarin juyawa su Umma suka fito daga gidansu su Aziza. Sadiya ta je ta buɗe musu gidan. Sultan, bismillah, shigo gidan namu ka huta. Umma ta faɗa a cikin fara'a ba tare da ta duba yanayin Aryan Sultan ɗin ba. Kai ya girgiza yana kallon agogon da ke hannunsa. Yanzu Dad ya kira ni a waya Umma, zan tafi, idan na dawo wani lokaci na dawo. Ayya, mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, ka gaida min mahaifin naka insha Allah. Ya faɗa yana juyawa da ƙarfinsa. Tafiyar da yake yana jin ta ne kamar ba da sawunsa yake yin ta ba, domin ji yake ƙafafuwansa ba sa taka inda yake kamata su taka. A bakin lungu ya samu wasu matasa guda huɗu ya kira su. Ba musu suka bi shi, kasancewar sun shaida fuskarsa. Shi ne mutumin da ya taɓa siya masa abinci a wajen shayi. Bayan motarsa ya buɗe, a nan idanuwansa suka sauka akan kayan abincin da ke shaƙe a cikin motar. A nan ya ce su fitar da shi waje. Da sauri suka fara sauke su, ya faɗa masa gidan sinimar yake son su shigar da kayan. Babu musu suka shiga ɗiba suna shigar da su gida. Taliya ce da makaroni katan uku uku, sai buhun shinkafa guda biyu manya da buhun fulawa guda ɗaya da kuma galan na mai fari da ja guda biyu, sai katan ɗin indomi guda uku ita ma, sai kayan shayi, madara da bombita su ma katan ɗinsu guda biyu. A cikinsu ya haɗa da wata baƙar leda ya ɗora a kai suka shigar da kayan. Bayan sun gama ne ya zaro kuɗi a aljihunsa da bai san adadinsa ba ya miƙa masu. Godiya suka masa da ɗaga masa hannu har ya fice a layin. Sai a lokacin suka ƙirga kuɗin, 20,000 ce ya ba su. Na suka raba 5,000 5,000 suna murna kamar babu gobe. Zuciyarsu fes da farin ciki. Dama zaman da suke babu mai koda 50 a cikinsu. Umma kan baki ta saka tana ga ana shigowa da kayan. Da ƙarshe kuma ta tsayar da su tana ce musu, kai baffa, kun yi ɓatan hanya, wannan kam kayan gidan Alhaji Lamiru ne za ku kai masa. Baƙon da kuka zo tare shi ya ce mu shigo muku da kayan nan. Baffan ya bata amsa ta ce ikon Allah, wannan yaron da me za mu saka masa ne ni Ummu Kulsum? Allah da ya saka masa da alkhairi. Umma ta shiga nanatawa har suka gama shigar da kayan, tana faɗar abu ɗaya ne yayin da mamakin ta ya ƙara yawa. Sai da ta buɗe baƙar ledar, a nan ta ga wani ambulan shi ma Zara ce ta buɗe, kasancewar mai azababban karambani. Tana buɗewa kuɗi suka zubo 'yan 500 500 sabbi har da mai uku. Baki suka buɗe a tare suna bin kuɗin da kallo kamar sun ga abin tsoro. Gudu yake yana jin zuciyarsa na ƙara zafi. Har yanzu baka yi nasara a kaina ba. Ka je ka kalli madubi da kyau. Wannan maganar ce ke dawo masa. Take ƙara jan giyar a motarsa, tafiyar da bata ɗauke shi a wasu awanni ba, ya shiga Katsina. Yau mahaukacin hon ɗin da yake ya fi na koyaushe. Hakan ya sa mai gadi ya yarda butar da ke hannunsa ya wangale masa ƙofa. Kamar kububuwa na shirin tashi sama, haka Aryan Sultan ya shige da motarsa. Ko ƙoƙarin fakin bai mata ba, ya kashe ya fito da sauri ya wuce sashensa, ya shige can uwar ɗaka. Ma'aikata na bin sa da kallo suna girmama abin da ya haddasa masa wannan tashin hankalin.
Madubin ya sanya a gaba yana kallo, yana son ya nuna masa wani abin da ba daidai ba a halittarsa, amma bai ga komai ba. Bai ji a ransa cewa shi ba kyakkyawa ba ne, bai yarda da shirmen yarinyar ba. Idan kuma dubin ne ke maka ƙarya fa? Wani sashe na zuciyarsa ya tambaye sa. A'a, ya faɗa da sauti mai amo kafin ya bugi madubin ya tarwatsa shi da hannunsa. Wasu daga cikin sashen madubin na huda fatar hannun nasa, suna fito da hanyar jini daga maɓoyarsa zuwa waje. Hannunsa ya bi da kallo, yana jin zafin na ratsa sassan jikinsa, zafin ciwon da ke hannunsa da kuma zafin da zuciyarsa ke yi. Zama ya a bakin gadonsa yana ganin yadda jinin ke zuba kamar an sa gasar tseren zaɓarsa daga jikinsa. Nimra, har yanzu kunnenki bai yi laushi ba. Har yanzu wannan hayaƙin na zagayawa a kanki. Ni Aryan Sultan zan sauke miki shi. Ya gaɗa ya faɗa da amon muryarsa kamar tana gabansa. Tashi ya akan ƙafafuwansa ya shige toilet ya saka ma kansa ruwa, yana jin saukar ruwan na shiga kowace ƙofa ta jikinsa. A hankali zafin da ke kansa ya fara sauka. Idanuwansa a lumshe suke, hakan ya taimaka masa wajen hango abin da ya faru. Tunani yake da neman mafita guda ɗaya da zai sa ya saukar da kan Nimra ƙasa, dole sai ya karya lagonta. Karyawar da zai sa har ƙarshen rayuwarta ba za ta manta da shi ba. Kashe ruwan ya a lokacin da ya ji ya samu mafita ɗaya tak, dole ya kawar da tsarin da yake da shi ya cimma burinsa. Nimra, kina ganin irin alkhairin da mutumin nan ya mana? Wani kam a ina ma kika san shi har ya maida mu ɗaya daga cikin danginsa? Ya hidimta mana da lafiyarsa da dukiyarsa. Umma ta faɗa tana jujjuya abin a ranta da kuma aika kallonta ga Nimra. Murmushin Nimra ɗin ta tana shafa kanta da neman son faɗin abin da zai hau kan maganar tata. Abokin shugaban makarantar da nake aiki ne, Umma. Lokacin da na je na ce a bani kuɗin aiki na na watanni 5, shine ya nemi bayani akan abin da zan yi da kuɗi. Na faɗa masa. Bai ce min komai ba har muka dawo, ashe shi ya zo nan ya ɗauke ku. Ta ƙarasa maganar tana dariyar yaƙi. Lalle mutumin nan ya yi nisa daga haɗuwa ya irin wannan bajintar. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ji ƙan iyayensa. Amin. Suka amsa a tare idan aka ɗauke Nimra da ta ji maganar ta gundure ta. Kusan yini Umma tai tana magana akan Sultan, wanda sai a lokacin ne su Nimra suka san sunansa. A cikin kayan abincin da ya aiko mata sai da ta ɗiba na gidansu Aziza aka kai masu mai yawa, sannan ta haɗa masa da kuɗi 20,000 aka kai. Ganin kaya da kuɗi ya sa mama ta zagayo gidan don ta ji batu da bayani akan samun su. A nan Umma ta gyara zama ta shiga bata labari. Ikon Allah, ashe ɗana a duniya yanzu ana samun masu irin wannan taimakon dan Allah. Ki bari kawai, Mama Aziza. Ni kaina abin ya ɗaure min kai, amma kuma da na tuna babu ta inda Allah baya taimakon bawansa, sai na ji a raina Allah ya kaddara haɗuwarsu da Nimra ne don ya taimake mu. Haka ne kuma, babu ta inda Allah baya ikonsa, mu ma gashi dai za mu ci albarkacin masu albarka. Ta faɗa tana kaɗa kuɗin da ke hannunta. Dariya Umma ta cike da jin daɗi. Ki bari, Mama Aziza, ai abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa. Ni ba zan iya cinye wannan garar ba tare da kuma kun ci ta ba. Allah da ya sawwaƙe ya ba mu da ya sawwaƙe ya raba mu da ruwa. Amin ya Allah. Na gode sosai, Umman so, lalle yau za mu sha romo. Ta ƙarasa maganar suna kashewa da hannunsa a tare. Daga haka suka ci gaba da firarsu kafin daga bisani kuma mama ta tashi tana ƙara jaddada godiyarta ga Umma. Nimra, mutumin nan ba ya samu fada mai ƙarfi a wajen Umma. Idan har ta fahimci abin da ke tsakaninki da shi, karon ku ba zai yi da kyau ba. Aziza ta faɗa cikin sanyin murya tana kallon sashin da Umma take, wanda har a lokacin bata rufe bakinta ba. Aziza, kuɗi ba abin da baya sawa mutum, amma ina fatan kada kuɗinsa su ruɗan min da mahaifiyata, domin a yanzu babu mutumin da na tsana fiye da Aryan Sultan. Idan kuma ya zo ya ce yana neman aurenki ba? Dariya Nimra ta mai sauti, irin dariyar da ta manta yaushe rabanta da yinta. Kallonta Aziza take tana mamakin abin da ya sa Nimra irin wannan dariyar, domin a saninta da ita bata taɓa yin dariya mai kama da wannan ba, sai idan har abu ya kai makura. Nuna kanta ta da hannu, ki bar wannan mafarkin, Azizati. Aryan Sultan ba zai taɓa zuwar min da magana makamanciyar wannan ba. Ke ya kamata fa ki farka daga wannan mafarkin naki, Nimra. Abin da Aryan Sultan ke faɗa akan ki ba shine a zuciyarsa ba. Tsayawa ta da dariyar take yi ta sake kallon Aziza na wani lokacin, sai kuma ta yi murmushi. Ki bar wannan maganar dan Allah, kada ki ɓata min rai. Allah na tuba, ni ko maza sun ƙare zan aure shi ne aka ce miki? Akwai abin da kike mantawa, Nimra. Kina manta kaddara a cikin kowane lamarinki. In dai har Aryan Sultan kaddarar ki ne, na tabbata ko ba kya so sai kin aure sa. Ya isa haka, Azizati, ki daina son ƙure min tunani na dan Allah. Ta karasa magana tana haɗe hannayen ta biyu. Ita ma hannunta Aziza ɗin ta wara alamun babu ruwanta.
Amma kamar kina ɓoye min wani abu ko Nimra? Wani abu kamar me fa? Ba wai tsanan Aryan Sultan kika yi ba. Wani ne ya riga shi shiga zuciyarki. Yanayinki ya fi kama da na wadda ta faɗa soyayya da waninsa. Baki Nimra ta buɗe tana kallon Aziza da mamaki, zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Yanzu kuma tuhuma ta kike yi kenan? Dariya Aziza ta tana girgiza kanta. A'a ƙawata, ina ga dai ya kamata ki sanar idan har akwai wanda ke zuciyarki, dan da alamu tauraron rashin sa'ar ki ya fara bayyana. Ta ƙarasa maganar tana tashi daga kusa da ita dan kar ta kai mata duka. Aiko da gudu ta bi ta, sai dai kafin ta farga ta fice a gidan. Za mu haɗu ne Azizati. Hannu ta ɗaga mata tana dariya, sai an jima Ni'imati. Ta faɗa gidansu bayan ta mata gwalo. Dafe kanta Nimra ta ko biyu ba ta rabawa. Aziza ta gane abin da suke ƙulla, amma kuma bata gane da wa suke taron ba. Wani lokaci takan faɗi magana da sigar wasa, amma idan aka yi nazarinta sai a ga wata manuniya ce daban take son isar da ita zuwa gare ta. Duk duniya babu wani da ke kusanci da ita kamar Aziza. Za su haƙa su binne a tare. Wani lokacin ma sai ta gaza faɗa ma ummanta abu, amma ta faɗa ma Aziza shi. Sai dai duk yadda take jin Aziza ɗin a ruhinta, ita ta fi damuwa da ita. Komi ta samu za ta raba musu tare, ko da kuɗi ne tare suke raba. Duk yadda Nimra ɗin ta ƙi karɓa, haka za ta ajiye mata ta tafi abinta. Ku dai na ga lokacin da za ku yi hankali. Goɗe goɗe da ku, amma kuna wasan gudu. Umma ta faɗa tana hararar Nimra ɗin. Murmushi Nimra ta yi, ta shige ɗaki ba tare da ta tanka mata ba, domin idan da sabo ta riga da ta saba da halin umman nata. Bayan wata ɗaya. A cikin kwanakin da suka shuɗe, shakuwa ta ƙara shiga tsakanin Aryan Sultan da su Umma. Haka kuma kamar yadda ya alƙawari, duk bayan sati yake kai Umma da su Sadiya su dubo Abba. Saboda Umman da kanta ta ce ya bar magana akan kwana biyun nan, saboda zirga-zirgar ta yi yawa. Ita har ga Allah ta yarda da shi 100%. Wannan yasa ya ji ƙaunar Umman ta shige sa. Haka ya jingine maganar Nimra a gefe, da wani lokacin har ya zo ya tafi baya kula ta. Sai idan Umma ta hararrame ta ne akan ta raka sa, ita ma iyaka ta gaida shi ta juya. To gare sa dama magana bata dame shi ba, balle a yanzu da yake son karantar halayen kowa. Ya kuma riga da ya karanta ɗin, ya kuma gama da wannan shafin. Yau ma kamar kullum ya zo ya gaida Umma, ya ajiye mata alkhairi kamar yadda ya saba. Ya tafi, Nimra ta rako shi tana gunaguni saboda ta fara gajiya da wannan rakiyar tasa. Abu kamar ibada. Dan Allah daga yanzu ka daina zuwa gidanmu, abin da ya haɗa ya kusan rabawa. Ka yi taimako, mu kuma gode ƙwarai. Nimra ta faɗa da muryarta mai nuna gajiya sosai da zuwan nasa. Ni kaina na gaji da aron wannan fuskar da ba ta ba. Ina ji a raina ya kamata na tsaya haka, na amshi ladar wahalata da nai. Ya faɗa yana harɗe hannunsa akan ƙirjinsa. Ni dama na san ba dan Allah ka taimaka mana ba. Wani abu ne daban ya sa ka zo da fuskar da ba taka ba. Banda haka, wani lada gare mu da za mu biya ka da shi? Murmushi yayi yana takuwa da ƙafafuwansa zuwa kusa da ita. Ke baki fahimci dalilin da yasa Umma take sa ki min rakiya ba a duk lokacin da na zo? Baki ta taɓe tana yamutsa fuskarta. Akwai dalilin da ya wuce na kyautatawa? Banda hakan babu wani abin da Umma ke nufi da rakiyar ka da nake yi. Shekarar ki nawa? Harara ta wurga masa. Me ya kawo batun shekaru kuma? Ina ruwanka da shekarata? Ina son ki. Ya faɗa da muryar da bata san shi da ita ba. Juyawa ta tana waige-waige gefenta har zuwa bayanta. Sannan ta sake komawa tana kallonsa da shi ma kallonta yake da shanyayyun idanuwansa. Ji take ko wani laka na jikinta yana saki. Kaifin abin da take gani a gare sa yana huda wani sashi na jikinta. Kanta ta girgiza tana ƙoƙarin kawar da abin da ta ji a zuwan kuskuren iskar sadarwar da ta kai maganar da ba ita ba kunnuwanta. A hankali ta juya gida tana ƙoƙarin barinsa. Saurin shan gaban ta yi. Baki ji me nace ba ne? Oh, ka yi magana ne bayan tambayar shekaruna da kai? Murmushi yayi. Ya kalli ƙafafuwan da suke kakkarwa, sai kuma idanuwanta da ta kasa haɗawa a cikin nasa. Karon farko da hakan ya faru tun bayan haɗuwarsu. Ki ce dai kin tsorata ne. Kada ki damu, zan baki lokacin da zaki tunani a kaina. Na san ba za ki ƙi yarda da amsar tayin soyayyar kyakkyawan saurayi irina ba. Zuciyarta ce ta hautsi ne, hakan yasa ta ɗago da kallonta zuwa gare sa. Kai har yanzu kana ji a ranka kai kyakkyawa ne, Aryan Sultan? Ni kyau bai fiye burge ni ba, domin kullum na ga abu mai kyau Sai sashi na zuciyata ya sanar da ni fitinar da ke cikinsa. Ni kuma zan ƙaryata wannan sashen na zuciyar taki. Zan ɗauke ki daga nan, zan kai ki fadata. Zan haska miki madubin da zai haska miki fuskata tsawon rayuwarki. Za ki ƙarar da ita wajen tunani a kanta. Ko da a ce mazan duniya sun ƙare, ba na jin zan aure ka, Aryan Sultan. Balle kuma na daɗe da ba mu wannan wani damar nan. Ke kaɗai kika ba shi damar ai. Ni kuma zan share babar rayuwarsa a kundinki. Ba iya shi kaɗai ba, kowa da ke zagaye da ke zan katange ki daga gare su. Yana gama faɗar hakan ya juya ya bar wajenta. Kamewa ta yi a wajen tana bin bayansa da kallo. Me hakan yake nufi kenan? To masu saurare.